إن الباطل كان زهوقا.
Ai za mu samu nutsuwan wallahi wani bai isa ya zo ya ce wai zai bishe darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai isa ba. Amma lokaci ne da in abu ya faru kuma dole a fito a yi bayani, a dasa mutane son manzon Allah sama da darajarsa a cikin zukatansu, sai zama duk wani abu ba wani abu ba ne. Kuma duk abun da za a yi a yanzu an yi shi a baya, ai ko wanda ya fi shi ma duk an yi shi. Kuma sahabbai sun yi ƙoƙari sun kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit ya yi ƙoƙari, Abu Sufyan ya zambi manzo Allah sallallahu alaihi ya kukkushe shi kafin ya musulunta. Amma yana cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allah fi zaka jazaa. Kai masa zambo kam ka kushe shi, amma ni kuma zan baka amsa, kuma ina neman taimako sakamako a wajen Ubangiji ta'ala. Wa nahkumu bil qawafi man hajana wa nadribu hina taqtali'u ad-dima'u. Duk wanda ya zambe shi mu kuma za mu yi raddi da bakin mu, mu faɗi darajojinsa, mu ce ba haka ba ne, kai ne ba wani abu ba. Manzala sa suma shi kowa duk duniya sun shaida da falalansa. Hajauta mubarakan barran hanifan amin Allah shimatuhu alwafa'u. Aman yahju rasulullahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u. Babu wani mai albarka da aka yi a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
In tofa kalma abin da ya zama kuskure ne, in zalunci wanda bai je bai gani ba, ba da haƙƙi ba. Wa tusbihu alama fa'altum fi nadimi.
Eh?
Wa tusbihu alama fa'altum fi nadimi.
Haba da Allah.
Ya rage wa mutane su zaɓa wa kansu. Inna hadainahu najdain.
Malam, ya ka karanta wajen?
Inna hadainahu najdain.
Ba haka ba ne ba.
Ya ayata ce
وهديناه النجدين.
Jahilai sun ɗauka, musamman nasibawan Sakkwato, an ce suna ta faɗa, na ce in sun saba wannan hadisi suka turo aka harbe ni, Annabi Muhammad aka harbe, wai ta suke ta juyawa. In ban da jahilci na jahilai, dama inda duk kaga nasibanci ya karɓu to jahilci ne ya wuce gaba. Ga alama dai akwai buƙatar saki Allah ya kuma fito da wani ɗan fodo ya jaddada Sakkwato. Akwai buƙatar a maimaita aikin da ɗan fodo a cikin Sakkwato. Amma cewa magana biyu ce, hadisai na hadisi na kanan manzo Allah da hanya 40. A iya sani na hadisi ne sananne na ma'aiki, ba ma sai an ɓata lokaci ba. Cewa wanda duk ya raya sunnata ba ya raya sunnata ba ita ya raya ba, ni ya raya. Man aya sunnati faqad ahyani. To wanda ya kasa sunna annabi kuma wa ya kashe? Ba annabi ya kashe ba? To ni kuma da na tashi wani abin da na kawo magana ta ce ko ta annabi, sai aka take ta aka kashe ni akan tawa aka kashe annabi aka kashe, aka manzo Allah ya faɗa. Wannan kenan ta wannan gefen. Shi girman ka kashe musulmi, kai ba ma musulmi ba, rai ta ɗan adam ba da haƙƙi ba, yana nan alƙur'ani hukuncin kashe duk annabawa ne gaba ɗaya. Ka haɗa da annabawan nan siddiƙai gaba ɗaya, ka haɗa da siddiƙan nan shahidai gaba ɗaya, ka haɗa da shahidan nan salihai gaba ɗaya, hannan dukkan al'umma ka haɗa da ita. Min ajli zalika katabna alaihim anna man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Mutane ba su karatu ba, amma suna son su dinga tarar maganar ilimin an yi su nuna malamai ne su.
To kaga idan mutum yayi wannan magana a wurin da yake akwai malamai sai a masa dariya. To amma tun da kila waɗansu waɗanda ba malamai bai tara sai suka ɗauka cewa ya ci gari ba hamayya, tunda a wurin ba mai masa musu.
Malam,
Na'am.
Ka fa duba ka ga yadda ka dinga yi wa ayoyi hawan ƙawara. Ha antum jadaltum fi ma lakum bihi ilm falima tujadiluna, wai hajajtum shine jadaltum, falima tujadiluna fi.
Ita kuma zan maimaita yanzu.
Ina roƙonka dan girman Allah, Abdul Jabbar, ka kama bakin kai shiru.
To ha antum jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati aw man yakuna alaihim shahidan.
Haba Abdul Jabbar, haba Abdul Jabbar, ya zaka zama kamar ƙaramin yaro ne?
Wannan a karo ne kawai, ban gama ba, uwa uba na gaba.
Akwai matsala.
Walladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri tahtaha al-anhar thawaban min indillahi dhalika huwal ajrul azim. Thawaban min indillah dhalika huwal ajrul azim. Wama indallahi khairul lil muttaqin.
Abdul Jabbar.
Na'am.
Ka komai girman ka, komai shekarunka, ka samu wanda zai dinga koya ma Qur'ani. Shi Qur'ani ba kamar sauran littattafai ba ne da za ka fanso shi a kasuwa ka zo ka ɗauka ka karanta da kanka. Shi dole sai ka je gaban malami an koya maka kimiyyar karanta shi. In baka iya kimiyyar karanta shi ba, akwai makharijul huruf, akwai sifatul huruf, akwai ada, akwai hanyoyi da dama waɗanda za a koya maka yadda ake karanta shi.
Gaskiya ne. To inda ɗan da ya haifu ya faɗan nasabar ina ta haɗu da annabi a kawo shi gurin. Shi Ibn Wahab ka ce mai na lakace maranci na ce ƙarya yake.
Baka burge ba, ba wata makarantar da ake koyar da asha. Jama'a mun fahimta?
Ko Maliku zai faɗi nasabar annabi da ba a haife shi ba sai bayan rasuwar annabi da shekara 90 ko 85 haihuwarsa, balle almajirin Maliku. Ko yana Maliku Maliku, ba ruwanmu da Maliku, annabi ne haɗa mu. In za a taɓa annabi za mu taɓa ko Maliku ne. Maliku Maliku Maliku, ba wanda yake haɗa mu da wani addinin ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle wani Ibn Wahab, zaka ce Ibn Wahab ya ce wai hala annabi ce in
Wato galibi waɗanda za ka samu suna yin wannan ba su ɗauki ilimi a gurin malamai ba, kawai gurin littattafai suka riƙa buɗawa suna karantawa kawai. Za ka ba su san ladabin zama da malami ba, saboda ka ba su da ƙuduwa, ba su da wanda suke koyi da shi a rayuwarsu. Wannan sababi zahiri yake ga wanda duk ya karanta, ya yi karatu a gaban malami, to ba ilimin kaɗai yake ɗauka ba, yana ɗaukan ilimin tare da al-akhlaq.
Canaki an gama muqarrabun, ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im, sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin, ala sururin mawduna muttaki'ina 'alayha mutaqabilin, yadufu 'alayhim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarik wa ka'asin min ma'in la yasaddauna wa la yanzifuna fakihatin mimma ta'ayyarun wa la mutayrin mimma yashtahun wa hurun 'inun ka'amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu la yasma'una fiha lagwan wala ta'thim illa qilan salaman salama.
Ko ba ilimi bai kamata mutum zama haka ba.
Ne azabar da za a yi taimai har sai ran kiyama, kuma a shaddal azabi shine udkhulu ya ayata ce eh adkhilu ne ko?
Qur'ani ne kadai baka iya ba, kuma babanka makarantar Qur'ani ya fara saka ka.
Ban sani ba, su sanar da ni.
Wuce makarantar Qur'ani.
Wannan alƙawari ne na Allah cikin ayar farko suratul Ankabut da rantsuwa. A fa hasiban nasu, mutane suna zato an yi turaku an yaqulu amanna, a basu su da'awar imani wa mu la yuftanun, ba a fitince su ba, ba a gwada su ba. Allah ce ba zai yiwu ba, laqad fatanna allazina min qablihim, ai mun gwada waɗanda suke gabanin.
Kowane surutu zaka iya a duniya, aya ce kawai ba za ka iya ja ba, hadisi ne kawai ba za ka iya kawowa daidai ba. Amma ka iya batanci, har ka zagi Muslim, har ka zagi Bukhari, har ka faɗa musu bakaken magana, ka faɗa wa iyalan gidan annabi ko sahabban annabi bakaken magana, amma da an ce ja aya, wala yakadu yubin, jawo hadisin manzon Allah, la yakadu yubin, kawo sahihin tarihi, la yakadu yubin. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin.
Inda gaske ne maganar kabari da tanade-tanaden da ake ta faɗa za a cikin kabari gaske ne, da girman abin nan ba yadda za a ce ba aya ɗaya Ƙur'ani da ta nuna shi tun daga Bakara hannasi.
To kai yaɗa ƙarya kake yi, kintinkirin jahilci kake. Dan akwai jahilci baki, akwai jahilci kintinkiri, akwai jahilci jahilo.
Kabari ya tabbata azaba ciki ko ni'ima. Shine wancan aya da na koro muku. Na zo kan ayar. Ku fito da rawukanku, yau za a yi muku azaba. Yau suka ce ana nufin a cikin kabari. Aya ta biyu, sura mai lamba 40 daidai, Suratu Ghafir, aya 45 zuwa 46. Mai Allah ya ce? Wa haqa bi ali fir'auna sulasa. Sai Allah ta'ala ya faɗa aya ta gaba, za a ainihin ci gaba da bijirar da su. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Kaji na farko sai ce wa yawma taqumu sa'a. Wuta ce za a dinga faretin su safiya da maraice. Ran tashin kiyama kuma adkhilu ala fir'auna ashar azab. Sai malamai suka ce da bambanci da Allah ce za a bi da su a wuta, daga kabarin su ake kai su wuta. Wannan ya tabbatar maka da azabar kabari, sabanin abin da wasu suka fito da sunan karatu suna inkari.
Aka karɓi nawa na Anas. Anas ɗin da gashi zuwa yau an rasa gwanin da zai tabbata mun annabi ya ma san shi kawai.
Dan Allah jama'a, yanzu je mage da Allah bai kaddara masa ya gara hasken rana ba sai zo ce da mu babu rana. Kuma in ya gaya mana mu mahaukata ne sai mu ga tashi sai mai da shi. Laifin ba akan hasken rana yake ba, a kansa yake. Ba rana ce ta yi laifin da ta hana haske ba, shi ne laifin a kansa yake, shi ne baya ganin abin daidai. Amma masu hankali suna ganin abin daidai. Ya magana kenan.
Ya ma san shi kawai, ita shine abin da nake buƙata. Ba wai ga wata hidima da yawa wannan in zaka kashe mutum ya kawo ga wata hidima da yawa na wallahi bai isa ba. A tabbatar min annabi ya ma san shi. Na shiru har yanzu. Kwamfutar ta gaza, Google din ya gaza, intanet din ta gaza, kowa ya gaza, kwakwalwar ta gaza, takardun sun gaza, kowa ya gaza.
Ba daidai ba ne wannan. Sai an mai da hankali sosai. Kuma abin da ke so matasa su fahimta, bumbunkiya ake musu. Kuma duk katangun da Annabi ya tsara na gini na kare mu kar mu shiga wuta, su ake sarewa. In aka cire waɗannan duk mutanen kirkin da abin da suka rubuta aka kau da shi, to fa kuma ɓanna za a zo a ɗora mutane a kai, kuma haka za su rayu. Allah ya kiyaye mu.
Duk nukunar da na ɗauko, ko Bin Baz kai, ko Bin Abdulwahab kai, ko Ibn Taymiyya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa minbari za ka yi kana wani lumshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga, gwada ilimin da kake gadara. Kai ga malamin gari yana magana, ni kuma nuna wa mutane kai jahilin gari ne. Ɗalibanka sai sun ɓuya a hanya ba kai ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk mas'alar da na taura wanda duk ya tare ni na bata kansa, an yi jana'izar sa ranar nan.
Cika baki da kuri yana gwada cewa mutum ba karatun yake ba, domin kana ƙara karatu, kana ƙara hankali, kana ƙara gane zurfin abin da faɗinsa. Al'ilmu katturab, ilimi kamar ƙasa ne, wa huwa mufarraqun bainal umma. Ilimi yana cikin al'umma, wani ya san kaza, wani ya san kaza, wani ya san kaza. Mawjudun liman iltamasahu, wanda ya je neme shi zai samu. Da haka idan ka je waje yana cewa ya fi kowa, ko zan iya da kowa, ko zan ja da kowa, wani sa'in ma ya ce da aljanu da mutane da matattu da rayayyu. Wannan alama ce da ke nuna ba karatun yake ba.
Ga abin a cikin Alkur'ani Allah yana faɗa, sifa ce wadda yake ta kuka da ita, ƙaddasa ahbaru da ruhbanu a mai da su Allah. Ga narkon da yake ittakhazu ahbarahum wa rubanahum awliya min dunillah.
Wallahi bari ka ji ko, bari in gaya muku gaskiyar lamari, bari ku ji jama'a. Wallahi taimakon ko shine ritaya za ka yi daga malantar da ka naɗa kanka ko aka naɗa ka. Ka koma ka je ka koyi ilimin tukuna, sannan sai zama abin da Bahaushe ke cewa ja da baya ga rago. Ba tsoro ba ne, shiri ne.
Malaman al'umma sun fi kowa gane karatun nan da nake.
Amma li hajatin fi nafsi Yaquba qadaha.
إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها.
Duk inda ya zauna, inda zai ja aya Alkur'ani guda 10 ko guda uku, to guda biyu ba zai ja ta daidai ba. Duk wanda ya san shi ya san haka yake. Shine ce zai tafsirin da ya saba na kowa a duniya. Kaga tun daga nan zaka san hauka ya shigo.
Ko a sallah yake, zai wahala ya ja aya ɗaya wadda bai bata ta ba, ko sallah yake.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Subhanallah, subhanallah.
Hidimar da yanzu na takaita kanta shine wato hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam da bibiyar sawunsu da tantance da bin diddigin sahihan hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam daga waɗanda suke jabu a cikin hadisai.
To amma ranka ya daɗe, abin da yake ya saba wa da shari'a da addini, tur da abin da yake, ranka ya daɗe.
Babu shakka gwamnati za ta sa ƙarfinta,